Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji ana ci gaba da aikin ceto a ambaliyar ruwa da ta afkawa Indonesia, wadda kawo yanzu ta yi ajalin kusan mutum 600. Shugaba Zelensky na Ukraine ya ce ana buƙatar warware batutuwa masu tsauri a tattaunawar kawo ƙarshen yaƙi da Rasha. A Najeriya kuwa ana ci gaba da damuwa kan yadda matsalar hare-haren 'yan bindiga ke ƙaruwa a sassan jihar Kano.
Sakamakon wannan sasancin da ake yi da 'yan ta'adda a jihar Katsina shine ya haifar da ainihin wannan hare-haren da ake samu. A shekaran jiya ma an shigo 'yan kamai da ke cikin karamar hukumar Tsanyawa, an zo an ɗauki wasu, sannan an kashe wata baiwa Allah ya shekara 60.
Kamfanin Orano kuwa ya soki matakin gwamnatin sojin Nijar na fara fitar da makamashin uranium ƙetare, duk wada batun na gaban kotu, to amma masana na cewa.
Wannan sanarwa da suka sake huddowa kenan ci gaba ne da takon saƙa wanda ke da kwai a tsakanin Orano da ƙasarmu ta Nijar a game da wannan sto-sto na uranium wanda ke can jibge a garin Arlit.
To muna ɗauke da kuma rahoto akan ranar ciwon sida ko kuma cuta mai karya garkuwar jiki ta duniya, wato AIDS. Amma za mu fara da labaran duniya tare da Aisha Aliyu Ja'afar.
Ma'aikatan ceto a Indonesia na ci gaba da ƙoƙarin ceto waɗanda suka tsira daga mummunar ambaliyar da ta mamaye yankuna da dama na tsibirin Sumatra. Mutanen da suka mutu zuwa yanzu sun kai kusan 600. An kwashe mutum fiye da 570,000 daga gidajensu, waɗanda a yanzu ke zaune cikin tantunan wucin gadi. Wasu daga cikin waɗanda suka tsira a lardin Aceh sun ce ba su ci abinci ba tsawon kwanaki 2 zuwa 3.
Hundreds of bodies are believed to still be trapped.
Wakilar BBC ta ce ana ganin cewa har yanzu akwai ɗaruruwan gawarwakin da suka makale a ƙarƙashin taɓo, a cewar hukumar kare aukuwar bala'o'i ta ƙasar. Ana ci gaba da matsawa shugaban ƙasar Prabowo Subianto lamba domin ya ayyana dokar ta ɓaci. Hukumomi a Sri Lanka sun ce sai yanzu ake gane irin girman barnar da ambaliyar da aka samu ta yi, musamman a yankunan tsakiyar tsibirin, bayan da ma'aikatan ceto suka soma buɗe hanyoyin da taɓo da bishiyoyin da suka faɗi suka toshe. Mutum fiye da 340 ne suka mutu a iftila'in da mamakon ruwa da guguwa suka janyo. Haka zalika, mamakon ruwa da guguwa sun ɗaiɗaita wasu yankunan Thailand da Malaysia da kuma Philippines. Mutum fiye da 176 ne suka mutu a kudancin Thailand. Mutanen da suka tsere daga birnin El Fashir da ke yankin Darfur a Sudan kafin ya fada hannun mayaƙan RSF sun bayar da labarai masu tayar da hankali kan irin cin zarafin da mayaƙan ke yi wa fararen hula. Mutanen, waɗanda a yanzu ke zaune a wani sansani da ke yankin da ke ƙarƙashin ikon sojoji a arewacin Sudan, sun shaidawa BBC yadda aka kashe mutane da cin zarafinsu ta hanyar lalata da tsare mutane domin karɓar kuɗin fansa. Sun ce mayaƙan RSF ɗin sun yi ta harbin kan mai uwa da wabi a lokacin da suke ƙoƙarin ƙwace birnin.
They shot some people directly in front of us.
Ɗaya daga cikin mutanen kenan yake cewa a gabanmu suka harbe wasu mutanen, daga nan kuma suka ɗauke su suka jefar. Sai dai mayaƙan RSF ɗin sun musanta zarge-zargen. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan BBC Hausa. Shugaba Zelensky ya ce akwai buƙatar a warware wasu tsauraran batutuwa a yayin da ake ci gaba da tattaunawa kan ƙudurin Amurka na kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine. A yanzu haka Mr. Zelensky na Paris domin ganawa da shugaban Faransa Emmanuel Macron a ƙoƙarin da yake yi na neman goyon bayan ƙawayensa na Turai. Jami'ai daga Amurka da Ukraine sun gaza cimma matsaya a tattaunawar da suka yi a jiya Lahadi. Kuma cikin batutuwan da aka kasa amincewa da su sun hada da buƙatar Moscow ta mallakar yankunan da ta ƙwace a hukumance. A gobe Talata ne ake sa ran shugaba Putin zai gana da wakilin Trump na musamman Steve Witkoff a Moscow.
Wata uwa a Kenya na neman bahasi kan ɓacewar ɗanta bayan an tafi da shi Rasha da sunan zai samu aikin gadi, amma aka kai shi yaƙi a Ukraine. Susan Kuloba ta shaidawa BBC cewa a farkon watan Oktoba ne ta magana da shi na ƙarshe bayan ya aika mata saƙon cewa za a aika su yaƙi a wani wuri mai matuƙar hatsari.
He sent me a photo. He was dressed in a combat uniform.
Ta ce ya aika min wani hoto yana sanye da kayan yaƙi. Na tambaye sa, ka tabbata wannan ne aikin da ka je yi? Ya ce min an canza mana aikin da aka ce za mu je mu yi. Ta kuma ce daga baya masu ɗaukar aikin sun ce mata ɗanta ya mutu, kuma suka ce za su ba ta diyyar dala 100,000. Hukumomi a Kenya sun ce ana hasashen 'yan ƙasar su kusan 200 na gwabza yaƙi tare da dakarun Rasha a Ukraine, sai dai Rasha ta musanta hakan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Aisha Aliyu Ja'afar da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Masu aikin ceto na ci gaba da ƙoƙarin gano waɗanda suka tsira a mummunar ambaliyar ruwan da ta faɗa yankin Sumatra na Indonesia. Kawo yanzu dai adadin waɗanda suka mutu ya tasamma 600, daidai lokacin da aka gano gawawwakin da taɓo ya binne su. Ambaliyar ruwan kuma ta nausa Sri Lanka, inda mutane 340 suka mutu, ta kuma yi barna a Thailand da Malaysia da kuma Philippines. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Sama da mutane 570,000 ne aka kwashe daga gidajensu kuma yanzu suna zaune a matsugunan wucin gadi a ƙasar ta Indonesiya. Wasu daga cikin waɗanda suka tsira da rayukansu a lardin Aceh sun ce kwana 2 ko 3 ba su ci abinci ba, kuma ana samun rahotannin farfasa shaguna da wawashe su. Yayin da riyoji ke nutsewa a cikin laka, mutane da yawa na fuskantar matsala wajen samun ruwa mai tsafta. Shugaban Indonesiya Prabowo Subianto na fuskantar matsin lamba ta ayyana dokar ta ɓaci ta ƙasa baki ɗaya. Ambaliyar ta samo asali ne sakamakon wata guguwa da ba kasafai ake samu ba da ta taso daga mashigin ruwa na Malaka ta afkawa larduna uku kuma ta shafi mutane kimanin miliyan 1.400 a cewar hukumar kula da bala'o'i ta ƙasar. Wasu mutanen 500 kuma sun ɓace yayin da wasu dubbai suka jikkata. Indonesia dai ɗaya ce daga cikin ƙasashen Asiya da suka fuskanci ruwan sama da guguwa a cikin 'yan kwanakin nan, inda ƙasashen Thailand da Malaysia da Sri Lanka duk su ma suka bayar da rahoton mutuwar mutane. Jami'an Sri Lanka sun ce a halin yanzu girman ɓarnar da ambaliyar ruwan ta yi a tsibirin na ƙara bayyana yayin da masu aikin ceto ke share hanyoyin da suka toshe. Sun ce mutane 340 ne aka tabbatar sun mutu a can. Ma'aikatan agaji dai sun yi ta ƙoƙarin kaiwa mutanen da ambaliyar ta rutse ɗauki ta hanyar yin tafiya da ƙafa da babura, saboda yawancin hanyoyi ba su biyuwa da manyan motoci. Hotunan bidiyo daga yankin dai sun nuna yadda gadoji suka kakkarye, laka da tarkace suka rufe tituna, ga kuma tsibi-tsibi na itatuwan da suka kakkarye. Yayin da ake ci gaba da gudanar da aikin ceto a ƙasar ta Indonesia, an fara nuna fushi kan matakin da gwamnati ta ɗauka kan bala'in. Masu sharhi sun ce hukumomi ba su shirya wa ambaliyar sosai ba, wasu kuma na zargin jami'an tsaro da jan kafa wajen rarraba kayayyakin agaji. A yau Litinin shugaba Prabowo Subianto ya ziyarci wasu yankunan da ambaliyar ruwan ta shafa a lardin Sumatra ta Arewa, inda ya amsa cewa wasu hanyoyin sun yanke, amma ya ƙara da cewa suna yin duk mai yiwuwa don shawo kan matsalolin.
Rahoton da Haruna Shehu Tangaza ya haɗa mana kenan. To daga batun ambaliyar ruwa a Indonesia sai kuma batun tsaro a Najeriya, inda duk da matakin saka dokar gaggawa a fannin yaƙi da matsalar tsaro da gwamnatin ƙasar ta yi a kwanan nan, matsalolin tsaron na ƙara ta'azzara, inda 'yan bindiga suka sace kusan mutum 500 a cikin makonni 2. Galibin sabbin hare-haren da sun fi kamari ne a jihohin arewacin ƙasar da suka hada da Kano da Sokoto da Kwara, inda 'yan bindigar ke farwa al'ummar gari tare da yin garkuwa da ɗaruruwan mutane. Masana lamuran tsaro dai sun yi gargaɗin cewa akwai fargabar hakan na iya yaɗuwa a wasu yankunan ƙasar muddin ba a ɗauki mataki ba. Ga ƙarin bayani a rahoton Zubairu Ahmad.
Duk da matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka na saka dokar gaggawa a fannin tsaron ƙasar, hare-hare na ci gaba da ƙaruwa bayan harin da ya kai ga sace ɗaliban makarantar 'yan matan jihar Kebbi har 24 da aka ceto daga baya, ga kuma na Kwara da aka sace masu ibara 38, sai Sokoto a garin Chacho na ƙaramar hukumar Wurno inda 'yan bindiga suka yi garkuwa da mata 30 ciki har da amarya da ƙawayenta, da kuma Borno a Askira Uba inda mayaƙan ISWAP suka sace mata 12 da ke noma a gonakinsu. A Niger kimanin ɗalibai 303 Ne ciki har da malamai 12 'yan bindiga suka sace, abin da ya sa adadin waɗanda aka yi garkuwa da su a cikin makonni 2 rak ya kai 490, kuma har yanzu ba a kai ga ceto galibin su ba. Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin Beacon Security and Intelligence Limited, masani lamuran tsaro ne a Afirka, ga kuma yadda yake kallon lamarin.
Har yanzu gaskiya babu wayansu matakai na dindindin na kariya, abinda turanci muke ce ma protective security, wanda suka baima wuraren nan inda ake kai ma hare-hare kariya. Har yanzu halin da ake ciki da halin da ake ciki kenan. Har yanzu ita gwamnatin tarayya da gwamnonin jihohi inda wannan abin ya addaba ba su tsaya ba, sun zauna a zaman su tare. Mun bai ma shi shugaban kasa shawara ya kira wannan taro na majalisar tsaro ta kasa, wato National Security Council, a zauna ya faɗaɗa council tun da dokar da ta kafa council din ta bashi dama ya saka waɗanda yake gani suna da faɗa aji a cikin kowane al'amari, ciki har da tsaro din. A ƙarƙashin matakan nan na gaggawa, mu ana mu fahimta da shugaban ƙasa ya fito kai tsaye ya aiwata kusan yaƙi a kan ta'addanci da wayannan 'yan bindiga, kusan ya bai ma ɓangaren tsaro umarni na su je su magance matsalar. To har yanzu kaga ba ya haka ba.
Ganin yadda matsalar tsaron ke cigaba da taɓarɓarewa a Najeriya ya sa gwamnatin ƙasar sanya wata dokar gaggawa domin shawo kanta. To sai dai a cewar masana lamuran tsaro, matakin bai yi tasiri ba.
Gaskiya ba mu ga matakai na gaggawa ba waɗanda za su hana 'yan bindiga kai hare-haren da suke ɗauka. Yawancin ababen da shi shugaban ƙasa yake ce zai yi ababe ne wanda za su ɗau lokaci. In kuma ka yi nazarin a sauran ƙasashe waɗanda suka ɗau irin wayannan matakai suka kafa dokar ta ɓaci a ɓangaren tsaro, gaskiya matakan da suke ɗauka matakai ne wanda za su nuna a zahiri cewa an fahimci matsalar.
A kwanan nan dai 'yan bindiga na kai hari a jihohi irin Kano da ba kasafai suke fuskantar matsalar 'yan bindiga ba, amma Dr. Kabiru Adamu ya bayyana abubuwan da yake ganin kan jawo hakan.
Wani kuskure da aka yi shine kusan ambatawa da aka yi cewa za a kai hare-hare. Bisa ga lurar da muke yi, 'yan bindigan nan na gutsawa daga wurin da aka san suke, kuma da yake dazuzzuka ne wanda suka ratsa jihohi, misali jihar Kano, jihar Kwara, jihar Niger, dai ga sunan suna iya bullowa ta wuraren nan, shi yasa kake ganin karan hare-hare a nan wuraren.
Karuwar har-haren 'yan bindiga na mayaƙan Boko Haram da kuma ISWAP ya sake jefa jama'a a yankin arewacin ƙasar da ma tsakiyarta cikin halin rashin tabbas. Hakan na ƙara haddasa rabuwar kawuna tsakanin ƙabilu da mabiya addinai, inda wasu ɓangarori ke ci gaba da zargin juna da kai harin. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To wata ƙungiyar farar hula a Najeriya mai suna Citizens Participation Against Corruption Initiative ta bayyana damuwa kan yadda 'yan bindiga ke ci gaba da kwarara a wasu yankunan jihar Kano. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, ta ce karuwar hare-hare a yankunan Shanono da Bagwai da Tsanyawa ya nuna cewa Kano ta kama hanyar shiga jerin jihohin arewa maso yammaci wanda matsalar 'yan bindiga ta addaba. Kungiyar ta yi kiran ɗaukar matakin gaggawa tun kafin matsalar ta ƙara girma. Ga tattaunawar Umaima Sani Abdulmumin da shugaban ƙungiyar, Comrade Bishir Dauda Sabuwar Unguwa Katsina.
Abin da sanarwar ta kunsa, mai la'akari da na farko dai matsayin jihar Kano kusan tun lokacin 2009 da aka fara magana Boko Haram, Allah ya tsare, ba a samun matsala ko ta 'yan ta'adda su shigo su kawo hari. Kusan ina ji bai wuce so ɗaya so biyu ba da aka kawo kuma a daƙile wannan matsalar. Amma kwatsam baccin an zo an fara batun tattaunawa da 'yan ta'adda a jihar Katsina, sai muka fara ganin ana samun hare-hare. Sakamakon wannan sasancin da ake yi da 'yan ta'adda a jihar Katsina shine ya haifar da ainihin wannan hare-haren da ake samu. Shekaran jiya ma an shigo 'yan kamai da ke cikin karamar hukumar Tsanyawa, an zo an ɗauki wasu, sannan an kashe wata baiwa Allah ya shekara 60, wanda duk wanda yake bin hanyar Katsina zuwa Kano zai san cewa yan kame gari ne ma ne wanda yake bakin kwalta. An zo an shigo Tsanyawa, an shigo sauran ƙananan hukumi, ana kashe mutane. Ba daidai ba ne a ce mutanen da ke Jibiya da ƙaramar hukumar Batsari a ce suna kwana lahiya lau da idan su biyu, amma kuma mutanen da ke Tsanyawa da suke Bagwai da Shanono su kuma suna kwana ido ɗaya rihi.
Kamar kuna da wasu bayanai da kuka tattara wanda ke tabbatar muku da cewa kamar sulhu da wasu ƙananan hukumomin na Katsina ke yi ne da 'yan bindiga ya sa Kano ke fuskantar wannan barazana?
E, baya ga bayanai da kafofin yaɗa labarai suka abin nan, tun da aka fara sulhun da aka fara shi a ƙaramar hukumar Batsari aka yi Jibiya, sai 'yan ta'adda sai suka koma su ƙananan hukumi, da suka tabbatar dukkan yawanci ƙananan hukumi na jihar Katsina waɗanda suke fama da matsalar tsaro sun miƙa wuya, an zo an yi wannan sasanci din. So daga nan kuma sai suka fara towa suka shigo irin ɓangaren Kankiya da kusa da Ingawa, yadda ta kai cewa ƙauyukan nan da ke wannan yankin Kankiya din zaki ga duk kullum in zaka wuce ka dawo daga Kano wurin ƙarfe 6 na maraice misali, zaki dinga ganin mata da ƙananan yara suna barin ƙauyukan su za su dawo cikin garin Kankiya su kwana a asibitoci da sauransu. So daga nan abin sai ya balle, sai suka dawo suka shigo Tsanyawa, suna shigowa Shanono da Bakwai suna kama mutane. So kin ga mu fahimtar mu shine Lalle wannan tattauna ita ta haddasa wannan, saboda yadda ake tattauna akwai matsaloli da yawa a cikinta.
Kamar waɗanne irin matsaloli kenan?
To kin ga dai ita dai tattauna abu ce mai muhimmanci. To amma tattauna da ake yi babu wakilan gwamnati tare a wurin. Har yanzu gwamnan jihar Katsina ya sha tawa yana haɗe cewa su ba su yarda da su sasanta da 'yan ta'adda ba. Kin ga kenan gwamnatin jiha ba ta da matsayi a cikin wurin.
Saboda tattauna ba ita. Kuke gani kamata kamar ita gwamnatin Kano kenan ta yi saboda ƙara tabbatar da tsaro musamman akan iyakokinta?
To kuma wani abin bakin ciki, kin ga su kamar ba su ma fahimci inda aka nuwa ba, inda yawanci manyan 'yan siyasa su suke so su mai da abin kamar makami na siyasa, wanda a ciki akwai wasu jami'an 'yan siyasa, manyan 'yan siyasa waɗanda suke cece kuce da gwamnatin jiha, kuma in siyasa ta shigo tana ƙara dagulgula al'amuran tsaro wannan.
Amma baka ganin kamar ana yin haka ne saboda azabar da ita gwamnatin Kano?
Mu a fahimtar mu kamar suna yi ne su nuna gaza gwamnatin jiha ne. Ai laihin ma ba wai na gwamnatin Kano ba ne ba. Kin ga matsalar za haye masu daga jihar Katsina ta taho daga Zamfara, mu ma daga jihar Katsina daga Zamfara ta so ta haye mu, abin yake ta yaɗuwa. Saboda haka wannan magana kawai ta siyasa ce, kuma mu muna Allah wadare da ƙoƙarin amfani da makami na tsaro domin a cimma wani bukatu na siyasa.
To me kake gani ya kamata a yi?
To gaskiya mu abin da shawarar da muka ba da, kin ga maganan nan ta Katsina suna sasanci, wannan ba sasanci, dole an zo an kawo ƙarshen ta. Dole annan gwamnati na arewa maso yamma misali, dole sun haɗu, dole ne gwamnati tarayya ta shigo, dole ne wannan 'yan ta'addan nan a raba su da makamansu. Idan aka sake ba aka ci gaba da cece kuce na siyasa, to kin ga Kano a arewacin Najeriya ita ce kamar cibiya ta kasuwanci a arewacin Najeriya. To idan ta ruguje, kin ga kenan baki ɗaya jihohin arewa maso yamma, abin Allah sauke, kin ga kenan duka za su zama santa ta wannan ta'addanci da kuma sace-sace da garkuwa da mutane.
Comrade Bashir Dauda Sabuwar Unguwa Katsina kenan, shugaban wata ƙungiyar farar hula a Najeriya. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da minti 16 a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba cikin shirin zamu je Jamhuriyar Kamaru, amma yanzu bari mu je Jamhuriyar Nijar, inda hukumomin mulkin sojin ƙasar suka fara fitar da makamashin uranium zuwa ƙasashen ƙetare. Sai dai kuma kamfanin Orano na Faransa ya ce hakan ya saba umarnin kotun Bankin Duniya, wadda ta buƙaci ɓangarorin biyu su jira a kammala shari'ar da ke gabanta kafin a fara sayar da uranium ɗin da ake takaddama a kai. Orano ya ƙara da cewa sojojin Nijar sun ɗauki matakin ne ba tare da sanar da shi ba. Kawo yanzu dai ba wata sanarwa da gwamnatin sojin Nijar ta fitar kan wannan batun. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Takun sakar ana yin ta ne kan kimanin tan 1,300 na uranium da ke jibge a kamfanin Somaïr da ke Arlit bayan da gwamnatin ƙasar ta dakatar da fitarwa zuwa waje bayan juyin mulkin 2023 saboda abin da suka kira rashin haske daga kamfanin Orano. A cikin sanarwar da ya sha fitarwa baya, kamfanin ya ce ya bi dukkan wasu hanyoyi na ganin an warware wannan matsala cikin ruwan sanyi. Sai dai maimakon hakan dangantaka ta ci gaba da taɓarɓarewa tsakanin ɓangarorin biyu. Hakan ya sa kamfanin na Orano shigar da ƙara a kotun Sardi domin ta shiga tsakani. Sai dai kuma a lokacin da ake zaman jiran sakamakon kotun, kamfanin Orano ya sanar cewa motoci ɗauke da lodin uranium sun fara hita daga Arlit zuwa Agadas a yunkurin isa gabar teku. Matakin da Ramar Ilatufek, ɗan farar hula a Arlit mai fafutukar ganin an tabbatar da haske a harkar uranium, ya yaba da shi yana cewa.
Ya kamata gwamnati ta gaya ma Orano, ta fiddo takarda ta gaya ma Orano akan an fidda shi an saida an gama ma. Shekara mai zuwa za a fiddowa kuma za a saida, ta kai ƙara inda take so.
Sai dai a nasu ɓangare masana kan sha'anin albarkatun ƙarƙashin ƙasa irin su Muhammadu Ciro Ma'aisami na fassara matakin hukumomin mulkin sojin ƙasa ta Nijar da ci gaban takaddama.
Wannan sanarwa da suka sake huddowa kenan ci gaba ne da takon saƙa wanda ke da kwai a tsakanin wannan kamfani na Orano da ƙasanmu ta Nijar a game da wannan sto-sto na uranium wanda ke can jibge a garin Arlit, wanda aka samar da shi a cikin gudanar aiki na kamfanin Somaïr.
Kamfanin na Orano ya ce fitar da uranium a wannan lokaci ya saɓawa umarnin kotun Bankin Duniya da a kwanakin baya ya buƙaci a dakatar da duk wani yunƙuri kan arzikin ma'adanan. Injiniya Rabi'u Malam Isa masani ne kan sha'anin ma'adanai a ƙasar, na ganin koma dai menene arziki na Nijar ne.
Gwamnatinmu yana da 'yanci, yana da ikon ya saida shi a lokacin da ya ga dama kuma ga wanda ya ga dama. Kenan mu muna fatan Allah Ubangiji ya sa alheri ne, kuma muna ƙara jinjina gwamnati akan wannan hoɓasa da yake yi don ganin ƙasar Nijar ta tabbatar da ikonta akan ma'adinai da Allah ya bata.
Jamhuriyar Nijar dai na daga cikin ƙasashen da suka rattaba hannu kan yarjejeniyoyin ƙasa da ƙasa kan haƙar ma'adanai da hanyoyin sayar da su a kasuwannin duniya. Hakan ya sa masanan ke gargaɗi kan hanyoyin da za su iya zama mafita.
Abin da ya kamata Nijar ta yi shine wanda ya yi maslaha kawai a ƙiyasta daidai abin da ake ganin nasu ne a ba su. In aka yi haka nan ba kare bin damo, mun saki hannun juna kowa ya kama gaban shi. Hanya ce wadda ni a nawa gani ta yi zama sauƙi a game da duk wata hanya wadda za a bi. In ba a bi wannan hanya ba, abu na biyu shine cewa a shirya zuwa kotu a yi magana. Tunda kotun ƙasar Nijar ta yarda da ita, ƙasar Nijar ta samu takardu hannu na cewa ta yarda idan wata maslaha ko wata matsala ta samu a tsakaninta da wannan kamfani a game da wannan ƙarfe na uranium, ana iya zuwa can a yi shari'a ko a sasanta.
Jamhuriyar Nijar dai na daga cikin ƙasashen da Allah ya arzuta da ƙarfen uranium a duniya. Sai dai alamu na nuna cewa ƙasar da al'ummar ta ba su amfana ba. Hakan ya sa majalisar mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta dage da neman sabunta abokan hulɗa.
A gaida Cima'ila Isufu, to a jamhuriyar